Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana Nigerian, ina mana fata alkhairi. Yau zan kawo muku dalilai na menene maharin kafa wannan CEDEAO, menene kuma abin da ya sa Niger muka hita daga cikin wannan ƙungiya azzaluma ta CEDEAO. Yan uwana, ku saurari wannan bidiyo, ku yaɗa shi ko ina, ku yi liking, ku yi aimer, saboda idan mun ka saki bidiyo za ku gan shi. Kuma muna nan namu don ƙasanmu, don ceton ƙasarmu ta Nijar. Wannan CEDEAO da kuke gani an kafa tana a 1975, yau shekara 51. Wanda suka kafa wannan ƙungiya ta CEDEAO, akwai Lamizana na Burkina, akwai Ibrahim Traore na Mali, akwai Lieutenant, daga baya General Seyni Kountché, akwai Baba Tanja da rakiyarsu aka zo aka wannan ƙungiya Lagos, lokacin capital Lagos take. Yau shekarar ta 51. Wannan ƙungiya, wannan sojoji su suka kafa ta. Akwai Yakubu Gowon na Najeriya, wanda soji ne wannan lokaci shi ma. Su suka kafa wannan ƙungiya don haɗaka ta arziki na wannan ƙasashe na Afirka ta Yamma, wanda ta ƙumshi wannan ƙasashe kamar haka: Niger, Burkina, Mali, Senegal, La Gambie, Sierra Leone, Liberia, La Guinée-Bissau, La Guinée-Conakry, Côte d'Ivoire, Sénégal, Côte d'Ivoire, Ghana, Benin, Togo, Nigeria. Wannan su ne wanda a cikin wannan ƙungiya, wanda su General Seyni Kountché su da su Baba Tanja sun kafa wannan ƙungiya ne don tattalin arziki, wanda har sun kare da suka yi fasfor iri ɗaya. Yanzu idan ni diba muku wannan fasfor gashi, za ku ganin kamar yanda wannan fasfor yake, shine ke ba da ƙasashe wanda suke cikin wannan UEMOA, ƙasa wanda suke cikin wannan CEDEAO plutôt. Bon, wannan CEDEAO na ɗaya, abin da ya kamata mutanen mu su gane, sannan ku 'yan siyasa ku bar amfani da mutane kuna cutar mutane. CEDEAO ta da ba CEDEAO ta yanzu bace ba. Saboda CEDEAO ta da, wannan CEDEAO da kuke gani ta da, an yi ta ne don tattalin arziki. Sai CEDEAO aka yi mata kuce. Wane ne suke mata kuce? Turawan yamma, su Amerika da European, so akai har da Israel, saboda a cimma manufa, saboda su suke finansan CEDEAO ta yanzu, ba ta dace ba. Don ku abin da mutane za su ganewa, wannan abu da ake cewa CEDEAO ƙungiya ce ta tattalin arziki, a da ne take haka nan. Yanzu ƙungiya ce ta 'yan ta'adda, wanda yau ƙasar Mali an kai shekara kusan 15 ana yaƙi kala-kala, har aka raba Mali biyu, CEDEAO bata zo ta yi magana ta ce a'a, Mali a bata haƙƙinta ko a taimaka ma Mali ta ƙwato wannan yanki nata. Kai akasari har Mali ta amshi wancan yanki, CEDEAO ba ta yi féliciter ba, ba ta gwada murnarta ba. Kina saboda mi? Saboda ita ba Afirka ne a gabanta ba. Sannan ƙasar Najeriya fiye da shekara 15 suna cikin Boko Haram, CEDEAO ba taɓa taimaka ma Najeriya da cewa ko da na shawarwari, ko da na a ce kai wannan Boko Haram da ake ta kashe mutane cikin Najeriya a yi magani ne, CEDEAO ta kawo wani taimako, ba ta yi ba. Sannan ƙasar Nijar shekara kusan 12 muke cikin 13 cikin harakar Boko Haram, CEDEAO ba ta kawo mana ɗauke ba. Wannan shine ake ce matattalin arziki. Sannan mutanenmu da suke hita suna taya ƙasashensu na CEDEAO, ana gallaza musu tun bakin boda in ka tai cikin Najeriya, ana gallaza maka kai ɗan Nijar, kuma kana kai ɗan CEDEAO ne. Idan ka tai Cote d'Ivoire haka ake yi maka.
Idan ka tafi duka cikin les zones de la CEDEAO, haka ake gallaza maka. Sannan su masu cewa tunda mun hita daga CEDEAO, to mu kaɗai ne 'yan Niger da 'yan Mali a cikin wannan ƙasashe. Wannan ƙasashe na cikin CEDEAO akwai waɗanda ma 'yan Afrique Central duka suna cin cikin ƙasashensu. Kenan idan ma an ɗauki mataki, ba ku ɗaya na za a ɗaukan mataki akan ku ba. Za a ɗaukan mataki akan étranger, kuma étranger yau babu inda bai shiga. Ɗan Afirka babu inda bai shiga. Su ma masu son su ɗauka muku mataki suna shigowa ƙasashenmu. Yanda suke tururuwa su tafi ƙasashen Turai, kamar in ni faɗi 'yan Najeriya, 'yan Senegal, 'yan Cote d'Ivoire, 'yan Liberia, da 'yan Ghana, yanda suke tururuwa su shiga ƙasanmu, su tahi ƙasar Libya, su yi traverse. Wallahi 'yan ƙasanmu ba su shiga cikin wannan ƙasashe nasu. Tunda yanzu idan ka ga mota biyu, mota 10 sun biyo, sun hayo Sahara, za ka ishe, wallahi mota uku ne za ka ishe ta 'yan Nijar. Daga 'yan Gambia, 'yan Najeriya, 'yan Cote d'Ivoire, 'yan Senegal su ne ke ciko wannan motoci suna tahowa. Kenan ashe idan an kai muna a gallaza muna, mu ma za a ta égalité. Sannan bari in ba ku ɗan example, in ba ku ɗan misali akan CEDEAO wannan da kuke gani. Ita wannan CEDEAO da kuke gani, yanzu kamar mutum ne sai a ce kana ƙarƙashin wani mai kuɗi. Shi yake finansan, shi yake ci da maka iyalinka, shi ya yi maka aure, shi ke yi maka tuhaya, shi ya baka gidan da yake ciki, shi yake ɗaukar nauyin ɗiyanka wajen karatunsu. Misali ne nake muku. Sai yanzu sai ɗiyan nan naka sai ce maka wane ka hici batu wancan, hici batu wancan mai kuɗi da ke ba gari, hici batu ne. Sai ka ce musu a'a, ai abin da yake muku duka shine yake muku finance, shi yake muku komi. To wannan haka yake ga CEDEAO. CEDEAO Turawa suke finansanta, Faransa take finansanta, l'Union Européenne yake finansan CEDEAO, American suke finansan CEDEAO. Dan ku CEDEAO ba za ta iya yi musu wani abin da zai saba musu ba, saboda su suke finansan su, su suke musu komi. CEDEAO shekara 50 ba ɗaya ko jirgi ba ta da. CEDEAO shekara 50 ba ɗaya ko motoci ba ta da. Menene ke da CEDEAO? Wa ke finansan su? Dan ku mu muna son mu hita daga wannan azzaluman Turawa ne. Kenan dole mu hita daga CEDEAO. CEDEAO nan da kun ka sani ba ta dace ba, a bar lulluɓe muku kare da fata bunsuru. Yaushe ne kura za ta shigo cikin awakai ta yi lahiya? To wannan mu kula da kanmu. Wannan magana ta ta ɗaya ce, na biyu za yanan zai yi muku ita. Za ku gane menene CEDEAO, menene azzaluma wannan CEDEAO, menene manuwarta.